Yarima, Yarima, kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yarima, Yariman Dala, Yarima, Yariman Dala.
Kai, na ce ku bari daga nan, kan ku taɓa wancan abin da la ilaha illallah. Dan Allah ku bari yanzu a zo a sallame ku. A'a, kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi shiru. Kai, kai, wannan yara, wannan yara ana fama. Ina zuwa, ina zuwa, ku tsaya, kowa za a ɗauko yanzu a bashi, za a ba kowa, in kuka yi hankali kowa za a bashi, dan Allah ku yi shiru.
Mero, a'a, kike faman surutu ke kaɗai ne ko kuma me yake faruwa ne?
Ke dai bari, ni da yara ne masu karɓar sadaka, kin san suna zuwa ana ba su sadaka. Wallahi dai.
A hankali alka yara.
Wai Indo, na ce
ina ta magana, ina ta mere mere, hankalin yana can, kina ta fama da yara, kayaniyar yara.
Ke dai bari Indo, wai ke ce wai a cikin gidan namu yau?
San dama ina nan dan leƙowa inda kuke din ne, ban fiye leƙowa ba saboda kin san a gidan ne sai a hankali, sai kana taka tsantsan.
Haka ne Haka ne Indo, amma na ce Indo, ko akwai wani ɗan labarin ne?
taka tsantsan harkar gidan nan. Ai ni ma leƙowa ne dan samu ɗan labari.
A'a, ban gane ki samu labari ba.
Ai daga ke ce mai kula da Yarima, shine nazo in ji waya maganar jikin nasa ne.
To kuma dai akwai ɗan abu da kika ɗan to da shi ne?
A'a, kai ki damu, ai akwai, ai ba zan zo haka ba. Na ai ba na shigo haka ba.
Ai Indo, wallahi jikin Yarima alhamdulillah an samu jiki yayi sauƙi, an je dandali an yi shagali, in gaya miki.
Masha Allah, masha Allah, abu yayi daɗi.
kai Zai je ya hau kilisa, an ba ki ga raye-rayen da aka yi ba.
To.
Ba kiɗan da ba a yi ba.
Masha Allah, haka ake so wallahi.
Ai yanzu ma Indo, na gaya miki yanzu ana so a haɗa mai sabuwar wata kilisa.
Masha Allah, abu yayi daɗi.
su Galadima. A zari a haɗa ayye kuwa, in gaya miki, a nuna fa Yarima ya warke sumuran majau
Ai, abu yayi daɗi, masha Allah. Ke in tambaye ki ne Mero.
To ina jin ki.
Wai wace irin rashin lafiya yake fama da ita ne haka ne? Ni na kasa gane kan al'amarin wallahi, menene yake damun shi?
Na gaya miki, ai ciwo ne shi dai kamar ciwon aljanu. Kin san dai duk wani kulumboto da ake yi, to duk shi aka yi masa, an kasa gano zaren, sai kuma dai Allah da yardar Allah da kuma roƙon Allah da aka dage da addu'o'in nan shi yasa, amma ba wani kulumboto. Ke kin gan shi kuwa?
To.
Ni na gani Indo, ni zan
Ki kula da shi ice ko bai taba ki ba dai? Na shi an ce na dan bige-bige.
To ai in tabawa ce ma da sauƙi, ni da zan shiga in gan shi murara.
Subhanallahi. Haka abin ya tsamari?
A'a, ba a cewa komai Indo, na gaya miki.
Amma yanzu dai ya warke lafiya kalau yake ko?
Alhamdulillah, na gaya miki za a haɗa mai kilisa. Ba ki ga wacce kilisar da aka yi ba.
Kai, amma da al'amari yayi daɗi. Na gani.
Ai sai dai godiya. Indo, wai na ce ya wajen su fulanin sura ko ina ta so in zo in gaishe su, wallahi abubuwan sun ci tira, na gaya miki.
Ai ke sai a hankali wallahi, suna nan lafiya. Ai ina ki samu sukuni, ke kina nan kina fama da wannan mai jiki. Ai ba ki da lokaci shiga cikin gidan ki gaishe su, sai a hankali. In Allah ya daɗe zan gaya mata in ce kin ce kina gaishe ta, kuma in ce ke ce mai kula da ɓangaren dan nan nata.
A sosai ma ku.
Alhamdulillah, A dan wancan.
Kika ce? Eh, haka ne gaskiya, ai ɗana kowa ne.
Gaskiya to ai ɗanta ne, dan abokiyar zaman ka, ai ɗanka ne.
A gaskiya ne.
Kin gani ai da ana tare.
Salamu alaikum, jakadiya.
Wannan wani yarinya ce ba ladabi, kamar masa hura ta ce waye? Wa alaikum salam. Zara, Furera, Lantana.
Jakadiya, wannan Ma'u ce.
Ma'u kuma, to Ma'u, Ma'u, Dila.
A'a, Ma'u 'yar gidan Nani, ƙanwar sarki.
Awo, Allah akabar kabiran. Ni kwa na gane Ma'u. Ma'u wadda ta aikata abun kunya a gidan sarki, jikar sarki na wasu. Ƙanwar Nana ce ai, kai Ma'u abun kunya ba kyau a duniya. Nani ya haƙuri ina wannan makuwa, ashe ke ce Nanin?
A'a jakadiya, ni ce Ma'un, baba ta ce Nanin, kuma jakadiya ba dan Allah a gabana.
To sai kin yi haƙuri Nani, a yi haƙuri Ma'u, Ma'u. Mu yawancin ka aikata sai an faɗa. To in tarihi kike so, ita Nani Da aka zo za a haɗa abun aure. Wallahi nan ta yi rub da kai akai abun kunya, abun baya faɗuwa. In tarihin kike so a bincika nan sarki Kinana da sarki na wasa Allah ya musu rahama suka gaba a aikata abun kunya a birnin Dala.
A'a jakadiya, ni fa ban ce ki bani tarihin nan ba. Ni ban ce ki bani tarihi ba. Aiko ni tai, amma ina ga gaskiya ba daidai ba ne ba gurin da na zo, gurin jakadiya Sahura nake nema.
Alƙur'an ni ce. Ai ni haka nake zuriya. Wallahi zuriyan nake. Ba za a taɓo miki tarihi ba.
A'a jakadiya, a'a jakadiya, ki bar shi kawai, ki bar wannan maganar.
Wannan ke to abun kunya ma ba abun arziki ba ne.
A'a wallahi ba abun arziki ba ne ba.
Ke abun arziki ne.
A'a, a'a jakadiya, abun kunya irin wannan.
To nawa aka yi muka rufe? Ke mun ana fito da abun kunya na fito.
A'a jakadiya, ni fa mahaifiyata ba ta yi abun kunya ba. Auren dole aka ce za a mata, kuma ki san auren dole ba kowa ne yake so ba ne.
Ki alatsi na wanda ya karanta miki tarihin to bari in gaya miki. Allah ka ji kan sarki, Allah ya fi masa da rahama. Lokacin da aka kai shi shayi hadda ni fa ba ta banza ba ce, na daɗe a duniya ina gararan ba.
A'a jakadiya, ni dai kin ga tafiya ta, bara na tafi kawai.
A'a, yaki Allah baki haƙuri. Ke wannan markama fa abun kunyar ta aka kora su bayan gari. Kin gane dillaliya?
Ni ba ban gane ta ba jakadiya, dan Allah mu bar wannan maganar.
Dillaliya. To ke yanzu kin ga dillaliya?
Ni ban ganta ba.
Markafa.
Ban ganta ba.
Gaba ɗaya fa ta tafi da silalla. Kuma ke kakaki ma na tuna ba ita ta yi abun kunya ba, me yake tafi da ke?
Cewa ta yi na zo wajenki a haɗa ni da Mairo, ita kuma sai ta haɗa ni da Yarima.
Ni dai ba zan gaji da gaya maka gaskiya ba baba, saboda kai kaga amana aka ban man kai, kuma nasihan nan kullum sai na dinga gaya maka, ko za ka ji haushi na ba zan gaji da gaya maka gaskiya ba. Kaga amana aka bar min kai. Yanzu fa momi tafiyan nan da ta yi ta ban min fa kuɗaɗe da yawa, amma baba da na duba kuɗaɗen nan fa babu su, na san kuma kai ka kwashe su. Ba wata jan magana nake yi da kai ba baba, ka dawo min da sauran idan baka kashe ba, kuma dai yanzu ma ka gaya min a ina ma ka kwana.
Kaman ya ina na kwana, madam? A gida nake kwana mana. I always sleep at home.
To yanzu ya kai da waɗannan kuɗaɗe da ka ɗiba, ba fa naka ba ne kai kaɗai.
A kin gani fa ba wani kuɗi da na ɗauka. Ko I don't know why you people are always accusing me of criminal activities.
Baba, kan me haka da kai? Kai kaɗai kake da damar shiga ko ina a cikin gidan nan, wa zai shiga in ba kai ba? Kaga baba, kan me haka fa da kai? Saboda lokacin da ka tambaye ni kuɗin farko fa, kaga inda na ɗebo waɗannan kuɗin fa. To shi yasa yanzu haka ne fi zargin kai ka ɗibi kuɗin nan fa.
Thank God kin ce zargi. You are accusing me. You are not sure of cewa ni na ɗauka.
Kai baba, yau fa ba ranar turanci ba ce fa baba. Kai kaɗai kake shiga ko ina a faɗin gidan nan. Ka fito fa kaɗai da wannan kuɗin ba, ka dawo da kuɗaɗen nan baba. In ka dawo da kuɗaɗen nan, zan baka iya adadin abin da kake so in baka, amma ba wai wannan kuɗin duk gaba ɗaya da nan wata ne a cikin su.
Ni yanzu zuwa nema ki bani kuɗi. Ba ni da wasu kuɗi a wurina da zan baki. I need more money saboda ina da ɗan wani fita da zami.
Baba ƙarami, ka fiye kashe kuɗi da yawa, ka fiye kashe kuɗi, me kake da kuɗi?
A'a. To,
Kana shashanci, kana bin abokanai, kana musu bishasha, kana kashewa abokanai kuɗi.
madam, ba zan ji daɗin rayuwata ba kenan.
No, kana akwai yaran abokananka da suke bin bayanka, ka saboda kana barnatar da
To yanzu dai
kuɗi, kana raba wa abokanai kuɗi, ba dole abokanai su yi tsabinka ba.
no, they are my people. Kuma kin san ni I always want to be nice to my people.
Kuna tafai baba, kowa fa ya san me kake yi fa. Ana barnatar da kuɗi, ana wasu 'yan abubuwan nan na 'yan shaye-shayen nan naku da kuka saba fa baba.
A yanzu ba abin da nake sha.
Baba, duk wanda ya kalle ka, baba ƙarami, to ka gani.
Sai ɗan kaɗan kawai, ba ɗan kaɗan dai haka abin da ba za a rasa.
Ni dai magana da nake so da kai kawai ka dawo da kuɗi. Zan can kwana kuma da baka yi a cikin gida, ku zan tattara in gaya wa mama rashin kwana a gida da baka yi. Na gaji fa baba ƙarami da halayen da kake yi.
Kai.
Ni kan tun ɗazu kuka nake jiwa, ko kukan waye?
A gidan nan?
Ni ce.
A'a, a'a, Ma'u. Dama wai ke ce kike min kuka tun daga zaure, sai ka ce wai da aka yi mutuwa? Kukan me kike yi to?
Wallahi gurin jakadiyar da kika tura ni da ta gama ci min mutunci, wai har da cewa wai kin yi abin kunya a cikin garin da.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Au sahura haka ta zama?
Ta gama ci min mutunci, wai har da cewa wai wannan kwallin na ido na wai Yarima wai baya san shi, wai kin yi abin kunya shi yasa wai kika bar wannan gari. Wai har da ce mu wai jibi leɓe na wai ko kamar na saka wai mankuli a jiki.
Iko sai lillahi rabbi samawati. Yanzu Ma'u, duk wannan zancen da kike faɗa tsakaninki da Allah abin da sahura ta ce kenan?
Duka abin da zai je na gaya miki, wani ma ba zan iya gaya miki ba.
A ai gwara ki gaya mutum da aka ce kai abin kunya, me kuma ya rage? Ai ba abin da ya rage ƙarshen abin kunya, duk jero su ina jin ki ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki.
Wai har da cewa wai Yariman ma wai ya mutu, wai ita a jana'izar sa ma wai har da ita wai aka je aka kai sarki wai ai masa shayi, gashi nan dai cin mutunci ba wanda ba ta yi mun ba.
Lallai ma wannan lalacewa ta sahura ta kai abin da ta kai. To wai ni da ake cewa ma wai abin kunya ne, ni wani abin kunya ne a garin nan?
Ni ba haka daga ni na ce mata ai auren dole ne, kuma shi auren dole ai ba wadda za ta yadda ai mata shi.
Lallai sahura, wato wulakancin nata ma wato ya wuce kan kowa, ya da kan sarki, iyayenmu ma yanzu take wulakanci. Dan wannan ba ni taiwa ba, iyayenmu take wa.
To ni na ji ma wallahi tun da kika aike ni gurinta, ɗakin ta ma da hannunta sai ɗoyi suke yi.
To amma ke ma da ba sai ki jefe ta da abun kunyar da ta yi ba, ta rasa hannun nata yake doyi, sai ki zauna ta yi ta gaggasa miki magana, tana zagin ki, tana zagin iyayenki, ki kasa motsin komai, ki tawo ki neman kuka da sakarci irin naki. Ta yi kaɗan, ta yi tsarar ta gaya min wannan abin in rabu da ita. Ni za ta ka rashin mutunci, bata san ba a taɓa 'yan sarauta ba. O saboda ta samu ma Allah ya kawo ta ya ajiye ta a gefen mu, shine ta samu damar yin wannan aiki. Ni ina maira ma 'yar sarki, ni sahura za ta yi wannan wulakancin? To ido na idan sahura, Allah haɗa ni da ita. Kuma aure ke da Yarima ta rubuta ta ajiye, in kin haɗu da ita ban ƙara tura ki ba. Ki gaya mata aure ke da Yarima ba fashi. Duk munin ki haka zai aure ki.
Cucu, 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 cucu. Ba dai bacci kika yi ba bayan mun gama karatun nan? Ashe da ma da na biya miki karatun koma kika yi kwakwanta? Ba na gaya miki babu kyau baccin la'asar ba, cucu?
Hai, mommy. To wai an yi karatun an gama shi ma ba kyau ne a kwanta a huta ko kuma menene? An yi abin nan ana yi, a buɗe can, a yi can, a yi waye, a yi waye, yanzu dan hutawa in yi resting back ina ma ba zan yi ba. Ba fa a kwance fa muka yi karatun nan ba, a zanne muka yi shi, mun yi mun gama, kuma yanzu ki ce wai ba zan kwanta an huta ba. Kafin fa mu fara karatu mun yi sallan nan.
Cucu, sallar la'asar muka yi sannan muka yi karatu, wannan kuma da ake kira sallar magarba ce, haba cucu.
Mommy, wallahi ni last na san da muka yi magana da daɗi ya ce zai miki magana, ki rinka kale ni ina ni ba kun yi magana da daɗi kuwa?
Mun yi magana da shi, amma magana shi ba za ta hana in sa ki ki abin da Allah da manzansa suka ce a yi ba.
To gaskiya, as I said last, ni zan tattara kayana in bar nan, saboda ni na kaman tun dawowa na ma kaman maybe ni kawai ba kya son ki gaya min ne ko na tsare miki wani abu ne ko me, amma da na yi resting back ina zan huta, za ki ce karatu ko ki ce sallah ko ki ce me. Ni sallan nan ina yin shi, ban san wanne ne ba na yi ba, kuma kin sai ki zo ki ce min in yi kaza, in yi kaza. Ni gaskiya ina koma can ina ji yafi lokacin da kika fara so na na dawo.
In dai wannan ne rashin so cuci, ba zan taɓa son ki ba, ba zan taɓa daina gaya miki magana akan addini ba.
What? Mommy, ba za ki taɓa sona ba kika ce? I doubt, mommy, in ke kika haife ni gaskiya I doubt, mommy. Ba za ki taɓa sona ba kika ce? Bari daɗi ya zo, dole ni kai yau sai ya gaya min abin da ma zan tafi in bincika kenan. I have to go and look for my mother. Mommy, ba ke kika haife ni ba.
Cucu, ni kike gaya wannan magana saboda ba ki da hankali? In tsugunna in haife ki ki tsaya kina gaya min wannan magana ta rashin tarbiyya? Wallahi tallahi daɗin naki da yake abu ba zan taba fasa gaya miki magana a gidan nan.
Ashe duk daɗi da yake cewa yana so na bai taba gaya min cewa ke ba ke kika haife ni ba. Ashe Ya kamata a ce ya gaya min dama sai in san cewa ba ke kika haife ni ba, da tuntuni na je na nemo mama na. Cewa kika ba za ki taɓa suna ba, me ya rage kuma, what else?
Ni cuci ke cewa ba ni na haife ki ba, in tsugunna in haife ki har kin yi girman da zaki ce ba ni na haife ki ba saboda boko ta ratsa ki.
Haba, ni ban taɓa ganin wanda maman shi ne ta haife shi kuma ake mai wannan abun ba, ban taɓa gani ba. Friends ina duk ba suna da mama ba, ina zuwa gidansu ina ganin yadda suke mingling, duk ba a musu irin abun nan. Kullum sai ni, ya zai ma in yi believing cewa ke ne mama na.
Duk abin da zaki sai dai ki coci, wallahi sai kin yi sallah, sai kin yi karatun Qur'ani a gidan nan.
Abin da ya sa na ce a kirawo ki a kumbo. Al'amarin nan na gidan sarki, na ga shige-shigen nan namu ba zai tsaya a nan ba, dole sai mun shiga jikin hakiman nan. Domin mun tattauna da sarkin dogarai, nake gaya masa cewa kamata yi ya ba da shawara, tunda mu muka yi sarautan nan a baya aka zo aka karɓe, to a da mana da ita.
Ban tare numfashinka ba mai unguwa. Ban gane mu shiga jikin hakimai ba. Me za su yi mana idan mun shiga jikinsu? Ai ya kamata a ce mun ƙara gwada sa'ar mu. Mu ma kulumbotan nan dai muna kan yin shi. Mu daɗa dagewa, mu buɗa, mu ƙara samo mafita, amma shiga jikin hakimai, menene ranar shiga jikin hakimai?
Mu ɗan ƙara matsawa, na ji kaman wani abu ake a makota, na ji har buɗa ake. To yawwa.
Na jiyo, ina ga haihuwa akai a gidan mai gari, mu ɗan ƙara matsa can. Saboda yanzu sai a samu matsala wasu su laɓe su ji me muke cewa.
Yawa, to tunda mun dawo nan ɗin, abin da nake so ki gane, ki ƙoƙari ki ga kin shiga cikin gidan hakiman nan. Idan kika shiga, ba ma gidan hakimai ba, gidan sarki ya kamata ki shiga. Ai kina da iko.
Sosai ma ni kwa nake da ikon shiga gidan sarki, amma menene amfanin shiga ta cikin gidan sarki ba mu kai ga gaci ba?
Je ki kulla alaƙa, musamman matar da za ki ga ita mahaifiyar Yarima, ta yadda za ki nemo mana labarai akan shi Yarima, saboda kin gane wani zubin yana da lafiya, wani zubin ba lafiya. Saboda haka sai ki riƙa tuntuɓar matan sarki da tsofaffin matan sarki na da. Turaki ai ba a san inda yake ba yanzu, saboda haka tunda ba a san inda yake ba, mu ne yanzu
wayancan. Allah da ma ba zai da ba, ya je
kuma ni ma ba na son wayancan su dawo garin nan ba.
In Allah ba za su dawo ba, in Allah da koda za su dawo sai bakin alƙalami ya bushe.
Ke ki shiga gidan sarki, ni kuma zan riƙa bin hakiman ɗaya bayan ɗaya muna zanzantawa da su. Ina ba su randunan silalla.
A'a, wani irin randunan silalla kuma? Ya za ka ɓata rawarka da tsalle? Randunan silalla dai gani? Ni fa duk inda za a yi da randunan silallan fa na fi su sanin yadda za a yi da randunan silalla. Kar ka ɓata min rai, ina zaune hankali na ya yanzu ka dugun zuba min lissafi ka tsagan hankali ana zaune ni ka faɗi dai mu ji abin da za ka ce.
Yakumbo, shi fa al'amarin nan fa sai kana kai tukwici. Ai muka samu sarautar za mu samu sama da randunan sallalan da muka batar a baya.
Ai baka shawara ne, ai kai tukuicin da kake ɗauka ɗungurungun fa kake yi. Ni kowane tukuici ne ma biyo ta hannu na mana. Duk abin da za a yi na riga na sani. Duk wani kitimilli da za a kulla na riga na sani. Ya za ka dinga yin amfani idan wata shawara ce sai ka zo min da ita, amma sanda za ka ɗauki randunan silalla ka ba da su kwata-kwata ba za ka gani fa akan silalla fa hankali na fa tashi yake, ba zan iya ɓata da kowa akan silalla mai unguwa.
To naji Yakumbo, yanda za a yi din, za mu haɗu a can gidana na gangare. In ya so Yawwa, Sai a zauna a kasafta a gani nawa za a ba su.
Ɗauko randunan silallan. Yau shi yanzu ka zo da magana. Nawa za a ba su, nawa ni ma za a bani?
A'a, ke naki daban ai ke
A take dai za a raba dai a san nawa za a bani, kuma idan za a ba su ni fa za a bawa in ba su.
Karki samu damuwa, yanzu dai ki yi ƙoƙari ki ga kin shiga gidan sarki. Ni kuma zan riƙa bin hakiman nan ɗaya bayan ɗaya ina karanta musu ga fa yadda al'amari ya taso tun farko, saboda haka kamata ya yi a damana da sarauta garin Bagwarawa.
Insha Allah sarautar mu kamar ta da ta gama, kuma gidan sarki kamar na shiga na gama. Ka kwantar da hankalinka, ka san ni fa, ka san wace ce Yakumbo.
Ai kina da albishir tunda wa'ancan da sun rabu da ni. Kin ga in na zama sarkin
shikenan tuwo na mai na.
Mai na Yakumbo.
Waya labarin tsintar Yarima ɗin nan, waya abin ya kasance ne?
Tsintar Yarima kuma?
Eh.
Ni ai ni ban san komai ba. Ni da kika gani
Haba, haba, ai tsakanin mu babu wannan. Haba Mero.
Ai ni dai ban san. Na ga miki ban san komai
Ai tsarban nan da na kawo miki ko kike in koma da kayata ne? Haba, kar ki min haka man. Haba, haba Mero. Kin fa san komai fa. Dan tsogon ta mun kaɗan mana. Kin ga ba mai jin mu, kin gani? Ba kowa ta bayan mu, ba wanda yake, yaran ma kin gani sun tafi an sallame su ga su can.
Ni fa kin gani nan ba na so in ce wani abin a ce ka ce, shi yasa kika ga baki na kanin kafata.
Ai Mero, abin da yasa kika ga na dama ina so in ji labarin nan. Kawai wayar gari muka ji an ce katsam ai an ga Yarima. Wani tudu wani gangare, a ina ne ta ina ne ba mu sani ba. Kin gani ma nan gaba in kika dan labarta mini aka tambaye ni sai in ce ai ga yanda aka gan shi. Shi yasa nake so in dan samu labarin.
To Indo, gaskiya ni dai abin da na sani, na san dai wata mata ta zo ta kawo shi. Kuma sai na ji su Makama da su Galadima su dai sauran dai manyan dai suka zo aka duba dai bayan shi, aka gan shi, aka tabbatar shine Yarima. To iya maganan nan kin ji?
Kuma an tabbatar hatimin ne ba zanawa aka kawo shi dan a ce dan shine Yarima ba, an tabbatar wanda aka yi masa ne?
To ai kin san tun da suka duba suka ce shine Yarima, kin ga kuwa shine Yariman. Kuma in gaya miki, matar fa da ta tsince shi fa sai da ta kawo duk abubuwan gidan sarki da su zannuwansa, su abubuwan da kika sani zai baki shaida shine dan sarki. To fa shine fa gaskiya. To ni kin ga iya abin da na sani kenan, ni dai magana ta Allah da Annabi.
A kin ga ai labari ya tabbata tun da gaske shi din ne Yarima, a gaskiya hakan yayi daidai.
Indo, na ce fa kina ganin yaron nan, wallahi kin ga marigayi Sarki Ukashi, saboda kamar an tsaga kara.
Kai, masha Allah.
Wallahi Indo.
Ai na gan shi mana, da na gan shi ai ni ko wallahi. Wallahi tallahi marigayi ne ya faɗo.
In kika yi kuka ai ni ma sai in yanzu sai kiga mun fashe da kuka. Ki yi haƙuri Indo, yi haƙuri, yi haƙuri.
Allah ya kyautata makwanci.
Amin.
Sa ya huta.
Amin, amin.
Ai da na gan shi.
Amin.
Mero, ai marigayi ne ya faɗo min.
Ki dai bari.
Kamar nan sakka ma an tsaga kara. Kai masha Allahu.
Wallahi.
Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Kai Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
To Mero, yanzu zan gangara ne. Amma dai wa'annan kayan dai na zo, eh sai wani makon Allah ya kai mu zan sake dawowa. Wa'annan kayan na dan zo miki da su yau gwada ne dai wai na kai miki kin gaishe.
Gwado.
Gwade ne.
Gwado ba kika ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yau gwadon nawa ne kuma?
Naki ne na kai Sai mako mai zuwa na tashi zuwa.
Kin tabbata nawa ne?
Ai garar da zan haɗo miki tsiki mamakin ta. Ai me rake ta wace? Ai ke ta wace? Ba Mero.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin Mero, Mero, ai muna tare.
Yaushe zaki sake zuwa kika
Sai mako mai zuwa Allah ya da ina nan zan shigo, zan shigo, zan zo mu ƙara gaisawa. To ki huta lafiya. Wannan matar ba dai san abin duniya gare ta ba, ai sannan a hankali zan dinga hilatar ta dan abin duniya. Ai komai kwakwaftan daga yanda aka hau a ragaya aka bullo ta sai na ji, sai na bincika ta.
Allah muna roƙonka mu tawassali da kyawawan sunayenka da sifofinka masu kamala. Allah mun yi riƙo da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ya zami. Allah ka raba mu da yadda zami. Allah ka ba mu yadda zami. Allah ka raba mu da damun sani. Allah ka taimake mu. Wannan ƙasa ta mu ta birnin Dala. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka taimake mu. Duk wani shakiyanci ko wani shaki da zai kawo mana wani abu cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ka yi nesa da shi. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah kar ka bar mu da iyawanmu. Allah ka iya mana. Allah ka shigo cikin dukkan al'amuranmu.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.